نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 19 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Darasi na 131 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa, Nigeria. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin ƙarshen fasalin da yake magana akan shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da mu'amala da kafirai akan abin da ya shafi sulhi da kuma karɓan jizya da mu'amala da munafukai da Ahlul kitabi akan wato wuraren zamansu da kuma mu'amala da su ma ta harkar noma. Yau za mu kawo ƙarshen fasalin da taimakon Allah, wanda shi a Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Zadul Ma'ad a ƙarshen wannan fasali ya kawo matsaloli ne na fiƙihu, matsaloli ne na fiƙihu wanda a kansu ya rufe babin. Gabar magana ta farko, malam ya ce: wa daf'ul ardi ala nisfi dalilun zahirun fi jawazil musaqati wal muzara'a wa kauni shajari nakhlan la asara lahu albattata, fa hukmu shay'i hukmu nadhirihi, فبلد شجرهم الأعناب والتين وغيرهما حكم بلد شجرهم النخل سواء ولا فرق. وفيه أنه لا يشترط كون البذر من رب الأرض، فإنه لم يعطهم بذرا البتة، وهذا مقطوع به، حتى قال بعض أهل العلم: لو قيل باشتراط كونه من العامل لكان أقوى، والذين اشترطوه من رب المال ليس معهم حجة أصلا أكثر من القياس على المضاربة، وهذا إلى أن يكون حجة عليهم أقرب، فإن في المضاربة يؤود رأس المال إلى المال ويقتسمان الباقية، ولو شرط ذلك في المزارعة فسدت عندهم، فلم يجيزوا فلم يجزوا البذر، فلم يجروا البذر، يجروا جرى يجري البذر مجرى رأس المال، بل أجروه مجرى سائر البقل. Gabar magana ta farko, abin da malam yake bayani akai shine a dunkule hukuncin almusaqa da almuzara'a da kuma mudaraba. Wannan wasu abubuwa ne guda uku wanda ake yin su ta hanyar kasuwanci. In an ce almusaqa da almuzara'a, mutane ne za su yi tarayya dangane da amfanuwa da gona, ko ta dabino ko ta mangwaro ko ta inabi ko ta alkama ko ta gwanda ko mata me. Abinda ake nufi shine kamar yanzu kai kana da gona, akwai dabinai a cikinta, ko akwai ayaba a cikinta, ko akwai gwanda a cikinta. To ba za ka iya ɗaukan nauyin kulawa da ita ba, sai ka nemi wani wanda yake da hali, yake da kuɗi ko yake da ƙarfi, sai ka ce ya zo ya kula da gonan nan, ya gyara ta, ya kyautata ta. Idan ya gama, in kaka'ar amfani ta yi, za ku raba amfanin gida biyu.
Wannan shine ake cewa almusaqa ko almuzara. Ya halatta kai business, ka samu gonaki kai ta siya, kana yankawa gonaki, sai ka bayar, sai mai gyara gonar ya gyara, amma in shekara ta zo ƙarshe sai ku raba amfanin gona. Wataƙila ka yi gona ka shuka ayaba ayaba, amma ba za ka iya kulawa da ba su ruwa da ba su taki da ban ruwa da jawo inji da sa sauran kula da shi, ko inda binu ne a mai kilili da bai da sauransu ba. Sai ka ɗauki wani ka ce ya zo ya yi, amma idan kun gama za ku raba amfani. Kai saboda kai ne mai gona kuma kai ne mai asalin tushen itatuwan. To akwai wannan, akwai hukunce-hukunce da ya shafi wannan. Akwai saɓanin malamai, shin iri shine albazir, irin wa zai ba da irin? Mai gona ne zai ba da iri ko kuma mai aikin gonan? Idan ta kama amfanin gonan yana buƙatar iri, waye zai yi? Idan misalin shinkafa ne zai yi, wa zai ba da irin, mai gona ko ku wanda zai zo ya aikata wurin? To shine za mu tattauna. Matsala ta biyu, akwai mudaraba. Mudaraba shi ma wani tsari ne na kasuwanci tsakanin mai kuɗi da wanda yake da ƙwaƙwalwa da basirar juya kuɗi. Kamar misali, kai kana da miliyan 50, amma gaskiya baka san ya za ka yi da miliyan 50 ɗin nan ba, baka iya wato kasuwa ba, amma akwai abokinka shi ya iya juya kuɗi, shi kuma bai da kuɗi. Da ka zauna da kuɗin nan a banki kai ta ajiyar su, baka san ya za ka yi da su ba. To ai gwanda ka kira shi ku yi wata yarjejeniya. Sai ka kira shi ka ce ina da miliyan 50, ka zo mu yi mudaraba. Yanzu ina bayanin mudaraba ɗin ne. Zan baka miliyan 50 ka juya, idan an gama kasuwa kamar wata 6, kamar shekara, za mu zo mu yi lissafin abin da miliyan 50 ɗin nan ta kawo, amma ina so mu yi sharaɗin kaso nawa zan baka a riba. To ya danganta ga yarjejeniyar da kuka yi da kai da ainihin ɗan kasuwan da zai juya maka kuɗin. Wani zai ce, Alhaji, in muka juya, in na juya miliyan 50 ɗin nan, duk ribar da aka samu a raba ta gida biyu, in ɗau rabi ka ɗau rabi, amma ni ban san ribar ba, amma ko me aka samu. Sai mai kuɗi ya ce a'a, gaskiya sai dai in ɗau kashi 2, kai ka ɗau kashi 1. Idan ɗan kasuwan ya ce ya yadda, ya aminta, khalas, sai a je a yi kasuwa. In kuma ma ɗan kasuwan ya ce a'a, ai Alhaji, ni da zan juya kuɗi da wahala, sai dai in ɗau kashi 2, kai in baka kashi 1 riba. Idan ba ku gane ba, an juya miliyan 50, a ƙarshen shekara sai ta zo da miliyan 3. To sai a ittifaƙi, ko dai mai juya kuɗin ya ɗauki miliyan 1, mai uwar kuɗi asali ya ɗau miliyan 2, in sun yadda, almuslimuna ala shurutihim. Ko kuma mai juya kuɗin ya ce a'a, ni da wahalar juya kuɗi saboda Allah, kuma kai da jan riba mai yawa, gaskiya sai dai mu raba biyu, sai dai mu raba biyu, ka ɗauki rabi 1 da 5, ni ma ɗau 1 da 5. Sai mai kuɗi ya ce ban yadda ba. Ma'ana duk dai yarjejeniyar da suka yi, wannan suna da yanci. Shari'a bata ce dole mai kuɗi kaza zai ɗauka, mai juya kuɗi kaza zai ɗauka ba. Wannan shine mudaraba. Kuma Jama'a, wannan shine nau'in kasuwanci da shari'a ta aminta ayi. Akwai salam, akwai salaf, duk ana yi. Amma wannan mudaraba ɗin akwai taimakekeniyar juna ta ɓangare guda biyu. Wanda bai da kuɗi yake zaune yana da basirar kasuwa, kaga an fitar da shi daga zaman gida da zaman banza, an ba shi kuɗi kuma an koya masa amana, ya je ya riƙe ya samu alheri. Yanzu a halin da ake ciki, wani ya ɗauki miliyan 50 ya baka, ya ce ka je ka juya, ba zai waiwaice ka ba sai shekara, ka buga lissafin abin da aka samu na riba ku raba biyu, ko ya ɗauki biyu ka ɗau ɗaya, kaga ya taimaka maka, ko ba haka mane ba? Amma inda amana, sannan shi kansa mai kuɗin ka taimake shi ai, da ya zo ya ajiye miliyan 50 ɗin nan a ajiye ta shekara a banki, kurin kuɗin ruwa masu banki suke ta cin kuɗin ruwa, su ta juya kuɗin. Ka san ka sa kuɗi a banki fa juya ake, ko ka yadda ko baka yadda ba. Yawwa, su dai da yake akwai aminci, duk lokacin da ka nemi kuɗin ka za ka samu, in ba su da yawa sosai su ma. Yawwa, inda yawa sai a ce sai ka ɗan jira da sauransu. To kaga in kun lura a cikin nau'i na mudaraba ɗin nan akwai taimakekeniyar juna da shari'a ta koya mana. Wannan shine nau'in kasuwancin da ake yi a da, a lokacin da akwai amana. Yanzu ma ɗin wasu suna yi, ba za a rasa masu amana ba. Imam Bukhari shi ma yana yin wannan kasuwancin da shi da duk in ya je gari ya sauka sai ce a nuna masa ƙwararrun 'yan kasuwa da suke kasuwa akan kaza. In aka gaya masa sai ya ɗauki kuɗinsa sai ya ba su, su je su yi ta juyawa bil amana. Bayan wata 6 su zo su yi lissafi, su ɗauki nasu ya ɗauki nasa. Amma uwar kuɗi ta mai kuɗi ce. Duk lokacin da aka zo mudaraba za a yi lissafi, kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa, Imam Malik ya yi bayani sosai a Kitabul Qirat, ya ce to kafin a fara maganar raba riba sai mai kuɗi ya ce ina uwar kuɗi tukunna, na baka miliyan 50, eh, kar ya zo ya ce a Alhaji an samu ribar miliyan 3, miliyan 5, bari mu zo mu raba ta. Ka ce a ina uwar kuɗi in ganta tukunna keke da keke. In ba haka ba sai ya ɗebo maka miliyan 3 a cikin miliyan 50 ɗin ku raba, ya gama da kai, tunda kai ba mai bincike ba ne. Ina gaya muku in za a yi shari'a kenan, in ma kuɗin nan babu su to a nuna kayan miliyan 50 ɗin. In ma akwai alkawari ne da aka karɓi kaya, a ba da receipt da invoice na kayayyakin da aka sayo da wayewa da sauransu. In ka ce za ka yi wannan keke da keke baka saba wa Allah ba. Amma ka ba mutum kuɗi kawai zo ya ce ma an samu riba, kawai kai kullum sai dai ku zo kuna raba riba, kuna raba riba. Wataƙila yana can yana ta gini da kuɗinka, ko ya sai fili da kuɗinka, yana canja mota, ya aurar da 'ya'yansa, ko ya ta ƙara amarya da kuɗinka. Duk shekara kuma sai ya ɗebo cikin kuɗinka kuma sai ya ce ku raba riba. Sai wani lokaci mai zurfi ya yi ka zo neman uwar kuɗin ka sha mamaki. Da haka duk lokacin da aka zo, in dai shari'a ne, in dai mudaraba ne ta musulunci, idan an zo za a yi to sai ka nemi ka ga uwar kuɗinka, musamman in akwai rashin aminci da zamba cikin aminci. In kuma ka ce a'a ba komai ka yarda da shi ba sai ka ga uwar kuɗi ba, to ka je ku yi ta lissafin, ni dai ba ruwana, na dai gaya maka gaskiya. Wannan shine mudaraba. To yanzu a mudaraba, to ya za a yi da yan wahalhalu da ake na kashe kuɗi? Sai an cire kuɗin shago, sannan sai an cire kuɗin transport na yara da kuɗin abinci, expenses duk gabaki ɗaya, yan nauye-nauye. To sai aka ce to yaya ɗan abin da bai kai ya kawo ba mutum zai iya ɗan taɓawa? Kuna mudaraba tunda sai ƙarshen shekara za a raba. An baka shago ka zo, mai ɗan tsire ya zo wucewa da yamma, za ka ce kai bismillah, ka san ba kuɗinka ba ne fa. Suka ce ɗan kaɗan wanda bai abin nan ba za ka iya taɓa, wanda bai zai cutar ba. Ɗan ƙashin miya haka za ka ɗan tafi da yamma, irin masu sai da nama a farantin nan yana da arha in yamma ta yi. Sai ka kira ka ce yanka mun na 1,000, ba laifi in akwai ƙarfin jari, amma kada yayi yawa. Ka yi tafiya ka je Lagos za ka siyo kaya, duk a cikin kuɗin mudaraba za ka yi kuɗin jirgi da kuɗin dawowa, kuɗin hotel da kuɗin transport da kuɗin abinci, duk a cikin kuɗin. Tunda ai kasuwa ka je yiwowa, da haka idan ka je ka siyo kayan, ai in ka zo ɗora riba za ka cire kuɗin jirgi da kuɗin transport da kuɗin komai. Ina fata ana fahimta. Yawwa, wannan duk ya halatta.
To idan kuna mudaraba da mutum, ka ɗauki miliyan 50 ka bashi, ka ce ku yi mudaraba ta juya kuɗi, shi kuma sai tsallaka ya je nemo wani, sai ya daɗa bashi ya ce kai ma mu yi. Ka gane? Shi ka yadda da shi, sai ka bashi miliyan 50, ashe buge ne, bai da ilimin kasuwa. Sai ya je ya nemo wani ɗan uwansa ko wani wanda yake kasuwa, ya ce je ka ka juya kuɗin nan. To duk asarar da aka samu a cikin wannan kuɗi, to tana kanka kai ɗan kasuwa da aka baka, dan ba da izinin mai kuɗin ka ba wancan ba. Amma in kai ne kuka yi mu'amala kasuwar sai aka samu asara, to za a zo a duba me dalilin asarar nan. Gobara ce a shagon aka yi, to sai a ce a bincika yaya aka yi aka yi gobarar nan. Ba wacce za a yi kawai Allah ne kaddaro ba, sai an bincika. Idan haka Allah ya kawo ta, to shikenan mai gida zai ɗauki asara, kai ma za ka ɗauki asara, dan a wannan shekarar ba za a raba wata riba ba, duk kun yi asara. Saboda me? Akwai amana, ai ka yadda da shi ne ka bashi. Da haka duk wanda zai ba da kuɗinsa na mudaraba a juya masa, in aka samu wata asarar da daga Allah ne, to ya shirya cewa fa zai iya ɗaukan wannan asara. Ba a zuwa a ce sai ka biya, tunda gobara ce ta zo ta ci kasuwa gaba ɗaya. Amma in aka duba, ashe wata tsohuwar hita ne yake jona shayi da ita, ta mutu, ba ta da kan abunan, sai ya je ya jangwale ta, ya jona ta, ya rufe shago, ya manta, ya tafi ya batta shago. Cikin dare hita ruwa ya ƙone, roba ta ƙone, ta bi kafet kawai ta bunka gobara. To wannan sai ya biya, ƙwarai kuwa sai ya biya. Idan direba ne kuke harkar mudaraba da shi, ake juya mota ko ake juya tireloli ko wani abu, sai aka ce ai mota ta yi haɗari, to sai fa an je an auna ya aka yi ta yi haɗari. Shari'a fa ba ruwanta wai Allah ne ya kawo kawai, a'a, sai an bincika ya aka yi ta yi haɗari. A wallahi abin da ya faru, a wallahi ya shawo kwana ne, wani mai mota kawai bacci ya kama shi ya wuce masa gaba, shi kuma ya haura shi, motar ta kifa. To kaga wannan bai da laifi, ko ba ka ba ne? Sai a ce to shikenan, sai a yi lissafi a ɗau asara. Kai ribarka da za a baka a wannan lokacin baka da ita, dan bai zai yi mai gida ya rasa uwar kuɗi kuma a zo a raba riba a baka ba, bai zai yi ba, za ka yi haƙuri. To amma sai aka bincika haka, a wallahi Alhaji ne daman akwai tayoyi guda biyu na gaba da suka mutu, kuma ya ce sai ya je Onitsha ya dawo zai canja. A wallahi sai ya biya, kaga sakacinsa ne. A'a, motar nan daman tana jakin, ba ta iya abun nan, ya je ya ɗebi kaya ya tafi hawan Mambila da ita, motar da tana jakin hawan Mambila, tana zuwa ta yi rabi kawai ta yi baya, ta yi waiwaye. Laifin waye? Direba. To wannan duk abin da aka bincika a nau'i na kasuwancin mudaraba sai aka samu sakacin shi mutumin, to shi zai biya ɗan kasuwa. A'a wallahi an samu matsala asara, yan fashi da makami ne suka zo suka yi fashi aka kwaci kuɗi, sai a ce ya aka yi aka yi fashin? To a daman wallahi ya zo zai tafi Lagos ne, ya hau motar Inyamurai, ya zuba miliyan 3 a jaka. A wannan yanayin da ake ciki, ka hau motar mutane, ka hau motar Inyamurai da miliyan 3 a cikin jaka, wai da yake kai diga ne zaka je sayan kaya? Baka da wayo ne kai, wani irin ɗan kasuwa ne wannan? Wallahi barayi suka zo fafafa da bindigogi, Alaji, da kyarmani aka samu wani daga daji. Ba ruwan Alaji, wallahi sai ka biya. Waye ce ka ɗebi kuɗi ka zuba a jaka ka tafi da su? Ai ba a yi, sai ka zuba a account, in ka je a yi transfer, haka ake yi. To dukkan asarar da aka ga sakacin ɗan kasuwan ne, to shi fa zai biya. Wannan shine riski na mudaraba, ka karɓi kuɗin wani kana juyawa, inda sakacinka ne, in alƙalin shari'a ya zo kai za ka biya wannan kuɗi. Idan kuma babu sakacinka, mai kuɗi duk fitinarsa bai isa ya ɗora maka sai ka biya ba. Kun fahimce ni? To wannan shine gabar farko da Malam Ibn Qayyim ya kawo. Wancan mudaraba, musaqa ko muzara'a na muku bayanin sa. Mutum zai bayar da gonarsa a je a noma masa, ya kwanciyarsa a gida. Kaga musulunci malam ya zo da harka ta abin nan, in kana da kuɗi za ka huta, ka samu gonaki wanda mu yanzu ba ma yi.
Ka samu gonaki, ka shuke gonakin nan da ayaba, kai wayarin ɗinsu da bohol da ruwa, bishiyoyin ayaba masu kyau na zamani da gwanda-gwanda ɗin nan. Akwai lokacin da gwanda take yi irin da azumi, irin tana daraja, ana fitar da ita har kudu, har Lagos, har ina ne ko ina ne, a packaging a gyara. A'a, mangoro ne za ka yi, a'a, wata gwanda, wata gwaiba ce, wani speshi na daban wanda duk ba ma yi. Mu kawai gonakinmu dawa muke shuka da masara. Amma business ne mai kyau, ka samu wani irin mangoro mai yi da wurin manya-manya. Duk gonar a maimakon wannan dawar da kake shuka, wallahi malam, in ya zo maka da mangoro a shekara sai kai tirela nawa, ya fi kuɗin dawar da za ka shuka shekaru. Amma ba hikima, ka shuke ta duk da mangoro. Iri ne mai kyau, ka ta bashi ruwa, kana sa masa taki, har allura ana yi wa bishiyoyi a zamanance. Kawai sai ka zo ka ba wani, ka ce je ka gyara, in amfani ya zo sai mu raba gida biyu. Kana kwance. A'a, gwanda ce ka shuka, lokacin yin ta duk za ta yi ‘ya'ya, ta yi fure. To amma mu sai mu ce muna nan muna jira sai damuna ta sauka mu je mu sara mu shuka gyaɗa da dawa da wake da waye. A'a, noman kala kala ne, nau'i nau'i. Da haka ya kamata 'yan kasuwa su koyi kasuwa da faɗi, ba kasuwar zuwa kantin Kwari kawai ko zuwa Wafa kawai ko kasuwar zuwa Singa kawai ba. A'a, ana yin kasuwa a gona ma. Amfaninsa shine za a rage masu zaman banza. Mutanen ƙauyukan da suke gurin duk an ɗauke su aiki, sun samu abinci, sannan kuma an yalwata ƙasa da amfanin kayan marmari. Za ka ci gwaiba mai kyau lafiyayya, mangoro mai kyau na zamani mai kyau. Yanzu duk mangororin nan da ake kawowa masu wulbairo suna sayarwa, ai sai ku tambaya, a Kano ba mu da ƙasar da za mu shuka wannan mangoron? Muna da shi, amma fikirar ce babu. Da haka wasu ne suka gane business ɗin, suna renon mangoron wata 3, 4, 5, 6, in ya zo dole ne da kai muna buƙata a gidanmu. Ka ga mangoro ɗaya an ce maka 500. Mala, ai wannan business ɗin mai kyau ne ai. Mangoro ɗaya a ce ma 300, mai wheelbarrow guda ɗaya zai iya loda mangoro wajen guda 400. To yaya kaga idan a gonarka ne aka je katan katan na kwali, duk katan katan kwali dubu nawa za ka samu? Kuma me wahalar noman mangoro? Rijiyoyi ne fa, bohol za ka tona, ka sa musu inji ko da sola, kawai ana ba su ruwa, ana ɗan sa taki na kashin awaki ko na shanu, ana kula da su. ‘Yan watanni kaɗan zai yi rakacam, zai yi ‘ya'ya. Sai a zo a ta sara, ana ɗiba, ana ɗiba, motoci tireloli za su zo. Yanzu wanda yake da mangwaro mai kyau, wallahi malam, za ga duk garin nan ana siyan sa. Irin manya-manya mangwarorin nan, ko ba kwa siya? Ha, sun fi fito. Amma ka tambaya malam, daga wace gonar? Ka ba hanyar Gwarza gaba ɗaya ba za ka gani ba, ba hanyar Ɗanbatta gaba ɗaya ba za ka gani ba, ba hanyar kaza. Daga ina? Daga kudu ake kawowa, sai can tsallake wajen Adamawa, Adamawa can wajen Mubi, Mubi can inda suka gano abin. Me yasa mu ba za mu yi ba? Wannan yana nuna mana cewa musulunci ya bayar da hanyoyi na noma kala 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 wanda za mu ci moriya, wanda kuma za mu samu amfani. Allah sa dai kuna ganewa. Jayyid. To yanzu shine malam ya ce wa daful ardi ala nisfi dalilun zahirun fi jawaz al musaqati wal muzara'a. Mutum ya bayar da gonarsa a bashi rabin amfani, wannan yana nuna halaccin yin muzara'a da kuma musaqa. Wannan ɗaliban ilimi za su iya kuma cikin Muwaɗɗa, ya yi fasali mai tsawo da babi mai tsawo da yake bayani akan muzara'a da musaqa, sai a koma a ji hukunce-hukuncen. To sai kuma abin da ya zo a riwaya a hadisi, wannan muzara'a ko musaqa ɗin gonaki ne na dabino, gonaki ne na me? Na dabino. To Ibn Qayyim ya ce, to yanzu wani zai iya cewa tunda a lokacin annabin an yi wannan musaƙa ɗin akan gonar dabino ne kawai, kenan ba za a iya yi a gonar ayaba ba, ko gonar gwanda, ko gonar shinkafa, ko gonar wake, ko gonar alkama? Ba za ka iya sa wani ya je ya noma gonar ya kula da ita, in an zo ku raba gida biyu ba? Ya ce wa kaunu ashajari nakhlan la athara lahu albattata, bai da wani tasiri. Ba wai dole dole sai ya zama mai Dole dole ba sai ya zama a dibino, gonar dabino ne kadai ba, la ko me. Yace fa hukumu shay hukumu nadhirihi, hukuncin abu daidai yake da hukuncin ainihin wato a makamancinsa. Duk gidan, duk gonakin da suke a wani gari, a gonakin na inabi ne da tin, inabi ne da tin da sauransu, to daidai ne da hukuncin a garin da yake gonakinsu shajaruhumun nakhlu sawa'un wala farq, ba bambanci. Ma'ana tunda hadisan sun zo suna magana akan yin musaka da muzara'a akan gonar dabino ne, to ba laifi ba ne idan an yi a gonar inabi ko gonar wake ko gonar masara ko gonar ayaba. Shine abin da yake so ya nuna mana, ba bambanci. To sai magana iri. Wa fihi annahu la yushtaratu kaunu al-bazri min rabbil ardi. A cikin kissar mun karanta cewa ba sharadi ba ne irin da za a shuka gonar ya zama daga wajen mai gonan ne. Ibn al-Qayyim yana da ra'ayin cewa irin da za a shuka ba daga wajen mai gonar ba ne, daga wajen wanda zai karɓi aikin gonar shi zai zo da irinsa. Shi fa mai gona kawai yana da rijiyoyinsa, idan noman rani ne ko ya riga ya gyara gonarsa ya sassare, ba daji ba ne, tana da takinta tana da ƙarfinta, kawai shi shine harkarsa, zai je kwanciyarsa ne a gida, in an gama amfani a raba gida biyu a bashi. Yadda suka yi yarjejeniya da wa da ainihin wato wanda zai noma masa abin, ba sharadi ba ne. Har ma duk da cewa akwai waɗanda suka ce irin shi mai gonan ne zai bayar. To sai ya ce ai la yushtaratu kaunul badri min rabbil ardi fa innahu lam yu'tihim badran albattata. A kissar da muka karanta ai ba a ba da iri ba kwata kwata, wa hada maqtu'un bihi, abu ne da aka yanke hukunci akai. Hatta qala ba'd ahli al-ilmi law qila bi shirat kaunihi min al-amil lakana aqwa. Wasu ma malaman sun ce dama a sharɗanta a ce iri ya zama daga mai aikin gonar ne ba daga mai gonar ba, to da hakan ma ya fi kyau, ya fi ƙarfi. Malam ya ce walladhina sharatuhu min rabbil mali laysa ma'ahum hujjatun aslan aksara min al-qiyas an al-mudaraba. Waɗanda suka sharɗanta cewa iri ya zama daga wajen mai aikata gona ba su da wani dalili sai kiyasi kawai da suka yi akan mudaraba. Na yi muku bayanin mudaraba. To me bayanin Ibn Qayyim a nan? Suka ce mudaraba kam asalinta ba mai gidan ba yake ba da kuɗi ba. Sai suka ce to tunda a mudaraba mai gidan ne zai baka miliyan 5 ka juya ku zo ku raba, shi ma in an zo aikin gona ai ya kamata mai gidan shi zai baka irin amfanin. Shine suka yi wannan kiyasin. To shine Ibn Qayyim yake raddi yake cewa a'a ba haka ba ne. Wa hadha ila an yakuna hujjatun alaihim aqrab. Sai ce to ai wannan magana ma hujja akan su ma take ma shi yafi ma kusa. Hujjar akan su su da suka ce ba ni sunan shi suka kawo wannan kissar ta mudaraba suka ce lalle mai aikata gona shi zai zo da iri, to wannan ba ni mai gona shi zai zo da iri, to wannan hujjar akan su ce aqrab. Fa inna fil mudarabati ya'udu ra'sul mali ila al maliki wa yaktasiman al baqi. Ibn al-Qayyim kenan ya ce to ai asalin mudaraba in an gama harkar kasuwa uwar kuɗin asali ba tana koma gurin waye ba, gurin mai kuɗi. Yanzu idan na baka naira miliyan 50, Allah ya sa in samu miliyan 50 in baka ka juya, yawwa ku ci amin mana, yawwa ko ba kwa son almajirai su samu kuɗi ne? Idan aka zo kai kasuwar ka juya bayan shekara 2 3 sai na ce business ɗin ya ishe ni, ai kaga zaka damun da me miliyan 50 ɗina. To sai Ibn Qayyim ya ce to me hikimar ku ce wai idan an zo ba ni sunan shi, in an zo aikin gona wanda zai yi aikin ba ni sunan shi, Wanda zai aikin wannan gona shine zai kawo iri. Ai ba hikima a ciki. In ma kun ce, in kun ce haka, to ai mudarabar ma asalinta duk tsiya dai kuɗin zai dawo gun wannan, ba ni sunan shi, zai dawo gurin mai asalin kuɗi ne. Kenan yana nuna mana ko shekara 1000 za a yi ana juya naira miliyan ɗinka 50 ko miliyan 2 ko miliyan nawa, duk inda za a je a dawo, to za fa a dawo maka da kuɗinka in an gama business. Magana cewa ai Alhaji kuɗin nan sun daɗe sun ɓata, a'a an yi kaza, duk bata taso ba. To yanzu malam, ina so na gaya muku wani abu da akwai mutanenmu suna da kuɗi a zuba a banki, a bankuna sun zube su kawai. Malam, masu bankunan nan ne suke cin moriyar kuɗin nan, amma wallahi ba za su iya cire kuɗin nan su bar a yi musu kasuwa ba. Ka san me? Ba wai dan ba su da imani ba ne. Ka san me? Ba wai dan ba sa son su samu ƙaruwar kuɗi ba ne. Ka san me? Ba wai dan ba su da tausayi ba ne. Ka san me? Rashin amana. Wallahi malam, sai ka ga mutum banza banza yana da biliyan a bankuna. Wallahi kwanan nan ana magana harkar canja kuɗi, canja kuɗin nan. A wani gari fa aka ce wani tsoho haka ake ganin sa a iska iska, gaishe shi ma ba a yi. Ya ce wai canjin nan da gaske ne, canjin nan za a yi ne? Da ya tabbas wai ga an fara ƙin karɓan 1000 nan, malam, tsohon nan da ya kwance kwance a karima karima a gida kawai sai je karin wani naira miliyan 800. Kai, ana ganin sa a banza. 800 a ina suke? Yana da su ƙwarai. Malam, akwai masu kuɗi fa, ba za ka gani a rigarsu ba, ba za ka gani a abin ɗinsu. Amma wannan kuɗin, abin da za ka tausaya, ba mamaki watakila ba lalle akwai mutum 800 da suke amfanuwa da ita ba. Malam, wannan kuɗin fa, ko jiha ce ta samu wannan kuɗin fa, ta samu kuɗi ƙwarai kuwa a babin kasuwa ba. Ai wannan malam, in ka iya kasuwa, kai da talauci har ila kiyamin sa'a ce. Abinci dai da zaka ci da sutura da rayuwa da wurin da zaka zauna, ka gama. 800 ya ko 100 ma ta ishe ka yi. To matsalar shine muna da masu kuɗi, mazanmu da matanmu. Yanzu akwai ma'aikatan gwamnati, masu aikin gwamnati, suna da kuɗaɗe a banki kawai suke tara kuɗin, amma ba sa ba da kuɗin a juya saboda ba amana. Da haka ya kwammace gwanda ya bar bankunan nan su ta cin kuɗin. Kuma abun baƙin ciki, majoritin bankunan na Najeriya ba namu ba ne, ba na yan arewa ne, ba na musulmi ba ne. Wallahi na arna ne malam, mugan arna ma kuma majoritin su. Kuma ku tambayi ma'aikata bankunan nan su gaya muku, bankin kaza sai ku je na wane ne, bankin kaza na su wane ne, banki ku nan arewa sai kun daɗe kafin ku gano wani bankin da yake naku ne. In ba yanzu Allah ya kawo mana Jaiz da su Taj Bank ɗin nan ba, Allah ya ƙara musu ɗaukaka da haɓaka, Allah sa 'yan kasuwa musu ta kai musu kuɗi suna ajiyewa. Bankunan musulunci, bankunan musulmai, jarin musulmai, amma ka ga musulmi bai da account a cikinsu. To can muke kai musu kuɗi. Yanzu wannan harkar no cash, no cash ɗin, wallahi malam, su aka ƙarfafa. Ai shi wannan mutumin da kaga ya kawo wannan abun da ya san majoritin bankunan duk na jama'arsa ce, da haka ya karfafe su. Ku ba ku da shi, sai ku ta tara kuɗin. Amma banki business ɗaya yi. Yanzu akwai wani babban banki da baran faɗi sunansa ba, yana cikin manyan bankuna a ƙasar nan. Wallahi mai bankin da nawa ya fara? Da miliyan 100 kawai ya fara. Amma yanzu bankinsa yana daga cikin bankin da ake dogaro da su, kuɗi na fitar hankali. Ya yi ƙarfi wanda gwamnati ma ba lallai ta kai shi ƙarfi ba, don kuɗin da yake da shi ba lallai wata jiha tana da kuɗin ba. Amma me yasa mu 'yan kasuwanmu ba za su yi ba? Me ba za a yi ba? Tsarin ne ba za ka yi ba. Gashi nan abu a ilmance a rubuce, yaran mu suna ta karanta banking and finance ɗin nan, banking and finance, amma ga sunan suna zube ba su da aikin yi. Ga masu kuɗi sun ɓoye kuɗi. To in ma ba za ku sa su a kasuwa, ku buɗe bankunan mana, ku sa tsarurruka na musulunci, ku samu kuɗi kuma ku samu ciyar da al'umman ku gaba. Yanzu duk wata transfer da za ka yi sai ga an ciri naira 50, naira kaza. In ka lissafa wannan 50 50 ɗin sau miliyan, ka ce banki ɗaya yana da kwastoma mutum miliyan 1 misali, a rana ɗaya transfer ɗaya idan kai aka ɗauki ₦50, ₦50 sau miliyan, sau miliyan 1 nawa? Ka gaya mu, ku ne 'yan kasuwa, faɗi mana. ₦50 sau miliyan 1, miliyan 50. To yanzu ka duba don Allah, ai sun gama warkewa. Ko yanzu aka daina harkar no cash ai sun dawo da ƙarfin su. Ku ne kuke raina kuɗin. Duk transfer ɗin nan da za ka yi, ko 200 kai transfer, ko 1000 kai transfer, ko nawa, put za su cire wannan 50 ɗin da kwabo kaza. Kuna rena kuɗin ne, amma duba yawan al'ummar, kuma duba yadda aka takura mutane, mutane suke ta buɗe banki. Wani business ne suke yi da ku kanku ai. Wannan yana kwance kawai zai same ta a rana ɗaya. Idan mutum miliyan 1 sun yi transfer, yanzu yadda babu kuɗin nan, transfer transfer, a rana ɗaya in mutum miliyan 1 kawai suka yi wannan, yana da nawa? Miliyan 50. Akwai business ɗin da zai bashi kuɗi sama da wannan? Ina bagin ciki na ji bankunan nan cewa babu namu na 'yan arewa wallahi. Wani a rana ɗaya zai transfer sau 10, mutum ɗaya. To kar ma ka ce miliyan 50, miliyan 1, kaddara ma ka ce yana da customers 500,000. A rana ɗaya transfer nawa za a yi masa? Duk wanda ya transfer sai an ci wannan mafi ƙarancin kuɗi, banda percentage kaza da ake cirewa in an cire kuɗi miliyan kaza, banda na maintenance, banda na waye da waye da sauransu. Malam, wani ilimi ne da mutanenmu ba su farga ba, ba su gane ba, ba su fahimta ba. Wasu ne muke gina su, muke ƙara musu ƙarfi. Ina fata Allah ya sa masu kuɗinmu su yi zuciya tun daga yanda Najeriya ta dawo su ta buɗe bankunan nan. Muna fatan Allah ya sa musulmi na ƙware ɗan arewa ya samu gwamnan bankin nan. Allah ya sa ya taimaka mana mutanenmu su bubbuɗe, mu ma mu ɗan yi ƙarfi, saboda raunin ya isa. Ka duba yadda muke layi a bankuna. Wallahi wani banki da na zo wuciya na ga mutane, malam, kamar na yi hawaye, yadda ka ga bayi ɗan bala'i da kuɗin ka ka zama babu ko kyauta iyakaci. Wallahi wallahi wani ma'aikacin banki yake gaya mai ce wallahi akwai mutumin da yana da biliyan 1 a bankin mu, biliyan 1, ya zo yana roƙon mu Allah annabi ma shi 10,000 kashi. Da ƙyari ya samu ya ɗan ciri dubu kaza a can ATM, ya ɗan shigo ta nan gurin ya ciri, da ƙyar ya fita da dubu kaza. Yana da biliyan guda. Kuma ka je ga mutane a bankin kaza layi yanda kaga tumaki, kuma ku cira ku ci uban zafin rana su amfana da ku, kuma duk ba naku ba ne. Ga babban alhajin ka yana ta sayan gidaje yana rufewa, ka mutu a banza ka tafi a zo a yi garaɓasar su. Yayi kaza, suna da kuɗaɗe amma ba fikir tunanin business ɗin. Yanzu ko wannan ba za mu yi kishi ba. Ya kamata wallahi masu kuɗi ku dawo harkar bankin nan, tunda yanzu banki yayi daraja. Da transfer ɗin nan kaɗai za ku iya rayuwa. Duk mai bankin da za a zo a yi wannan transfer ɓirin ya tura ɓirin ɓirin ya ishe ka ka rayu. Kuma za su zo su ta juya abubuwa ne, banda fa kuɗaɗen ruwa da suke samu. Sun yi kamfani kaza, sun yi kamfani kaza. Yanzu a wasu ƙasashen da aka ci gaba, wallahi ko a nan Afirka, manya-manyan building gina gina ne bankuna ke gina su, nasu ne, su suke samun wannan moriya. Ni yanzu ni da kai sai dai mu ta tara kuɗin mu tura musu, mu tara kuɗin mu tura musu. Yanzu ragon layya idan zaka saya sai ka daɗe kana asusu kafin ka tara, dan in ka je kasuwar ƙauye ba cash, ba cash ba rago, sai ka ba su kuɗi hannu da hannu. Wani ya kira ni ya ce malam akwai kuɗi? Na ce babu. Ya ce da kana da kuɗi malam ga bujimi nan 300 ne, amma inda cash wallahi 150, 170 za a baka shi. Bijimi. Na ce wu wallahi malam. Ya ce raguna kwa malam yanzu a kasuwa malam ka ga rago kamar zai daki gini. In an taya shi malam wallahi in kana da kuɗi hannu a banza za ka, ai duk wanda yake da kuɗi kafin Allah ya sa su dan sako mana abubuwa su warware, ka je ka sai ragon layyanka tun yanzu, ya fi araha bijimin ka tun yanzu. Amma in kana da me cash. Kai mutanen na malam Yahudawa ne sun gama da mu wallahi. Yanzu kuɗin break kuɗin tara sai gagare ka na yaran ka wallahi.
Babu. In ka ga cash yanzu ɗaurin aure ne, nawa sadaki? 100,000, sai su zaro ta sabuwa kar, iyakacin ta kenan. To ni dai duk auren da na ɗaura nan da wata 2 dai duk cash ake bayarwa, sai dai watakila wani wurin ne ake yin transfer. Dan Allah ya uwana, na yi wannan bayanin ne saboda mu 'yan Najeriya ne, ku matasa ne. Gaskiya ya kamata mu rinka sanin me yake gudana, kar mu jawo wa kanmu kaskanci da ci baya. Banki kaza na suwaye, sai gaba mu ba ne, business ne aikin banki. Mun tare gaba ɗaya mu sai dai a provision store, da wani ya buɗe provision store, wani ya buɗe provision store, ko wani ya sai adidi sahu, shi ma wani ya sai, ko mata ɗaya tana da kuɗi ta sai guda 20, 30. Akwai abubuwa na neman kuɗi da yawa wanda ya kamata mu yi, amma ya late, ya late, ya late mafi. Allah ba mu ikon yi. Yanzu kun gane mudaraba ko? Ka ba da kuɗi a juya maka, a raba riba. To in Allah ya sa an samu masu amana, to da za a rage talauci a cikin al'umma. Kuma ina so na gaya muku wani abu guda, ita kasuwa da juya kuɗi fikira ce. Wannan kun gan shi abokina ne tun da muke zaman neman karatu, amma shi Allah ya bashi kuɗi, ni kuma ya banni da ƙala Allah ƙala Rasulullah. Wallahi tun bai da taro muna tare da shi, amma yanzu ya zama mai kuɗi, ni ya banni muna ta fama. Ya fi ni wayo juya kuɗi ƙwarai da gaske. Yanzu ni yanzu ka bani wannan kuɗin na faɗa miliyan 50 nan, wallahi sai dai in haɗu da iyali in ce to ya za mu yi da kuɗin nan ne, amma wannan yanzu yanzu zai kalkula me zai yi ya gama da ita. Ni na yadda ya fi ni ilimi a wannan janibin. Kenan abin da nake nufi, idan kai ma'aikacin gwamnati ne, kake da kuɗi, ka tara kuɗi, samu wani abokinka amini mai amana, ku yi yarjejeniya da shi, ka ba shi kuɗi ya juya, tunda akwai amana, ya amfana ka amfana. Amma ku ɗebi kuɗi, miliyoyin kuɗi, ku kai banki, ku yi shiru ku kwanta. Talauci ya damu mutane. Ba wa wani kuɗi, mai gidan walda ne, ya iya walda, ya siyo ƙarafunan walda, ya yi ta ƙofofi masu kyau ana saya, harka tana tafiya, ya ɗauki yara aiki, ana lissafi duk shekara, ka ga uwar kuɗi, sannan ka bayar da riba, ku raba tare. Dala ba a taimaki mutane ba? Amma duk wanda ya samu kuɗi ya kai banki ya ɓoye. Ka kai kuɗi, ka ƙi ka taimaki ɗan uwanka, kuma ka kai wa wasu suna amfanuwa da kuɗin. Wallahi rashin amana shi ne ya ɗan uwana. Ni na sani wallahi akwai masu zuciya, akwai masu kishin taimako. Wallahi ko yau ɗin nan wani ya mun magana ya ce wai ga wasu kuɗi na yana so a ba wani ya juya. Na ce a'a, ka je ka san yadda za ka yi ka koyi kasuwa da kanka juya kuɗi. A ɗauki kuɗi a ba wani ya juya a yau, sai abin da Allah ya yi. To sai ka ji kunya. Ba mu da amana. Malam, akwai waɗanda suna da arziki, suna so su taimaki wasu, amma ina ƙaninka za ka ɗauko, uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi ma ka gina masa guri ka ce gashi nan zo ka ci abinci. Billahi azimu malam, da ya zo ya fara ɗagawa zai ci aikin banza, haka zan kare ina tara mai kuɗi ba da magadansa. Sai abokinsa zai ce kai banza mai kai, har yanzu ba kai komai ba, ɗan iska, ga fili ana sayarwa, kana iskanci kana shirme. Da ya gaya masa, abokinsa ne, tunda ya zage shi, sai je ta ɗiban kuɗin wani, bari ya sai fili, bari ya kaza, bari ya kaza. Abin da yake kashe mu kenan, ba amana. Duk wanda zaka ɗauki dukiya ka bashi ya juya, wallahi sai abin da Allah ya yi. Ban ce fa ba mutanen kirki ba, akwai mutanen kirki, amma amana ta yi karanci. Uba ne ya zo ya same ni, uba ya ce malam ka gani nan, ya ce na ji kana wani wa'azi wai addu'a Allah ya kawo ‘ya'ya, Allah ya kaza. Ce a'a malam, ku rinka bincike in za ku yi fatawa fa. Na ce to. Ya ce wallahi ka gani na daina addu'a Allah ya bani ɗa. Na ce Alhaji me ya faru? Ya ce ɗa? Ha ba malam. Ya ce ni da ‘ya'yana suka haɗu za su kashe ni. Na ce kisa kamar ya? Ya ce malam ina da arziki, ina da kamfanoni, na raba ‘ya'yana a kai, wani riƙe kaza, wani riƙe kaza, wani riƙe kaza. Ya ce wallahi malam sai gashi sun zo sun yi mitin, sun kassara, ni na yadda wai ‘ya'yana ne, da na zo bincike sai na ga gaba ɗaya sun kassara kamfani. Da na bincika sai na ga ashe ‘yan ɗaki ɗaya sun haɗa kai sun buɗe irin wannan kamfanin da kuɗi na a wani guri, kuma sun ɗebe kwasomin, sun ce baba ya samu ƙarancin jari, koma can. Wallahi ya ce duk sun kwashe min kwastomomi.
Sai na ji ashe ga wani kamfanin sun je sun buɗe irin nawa a wani wuri. Ya ce na buga, na buga, na buga, ya ce kansu ɗaya. Suka nuna ma wai dan me za a zo a musu haka. Ya ce to Allah ya isa, ku tattara ku tafi ku bani wuri. Ya ce wani ɗan yaro ne ƙarami, ni yanzu ma in na je biya masa school fees ma wallahi gani nake asara nake yi. In ji shi ma, ya ce saboda ina ganin shi ɗin ma in ya girma sai ya yaƙe ni. Ya ce malam hawan jini suka tayar mu malam kamar zan mutu. Ya ce abun bakin ciki malam uwarsu ta goyi bayan su. Eh ai ba a san su ne dole kaza kaza kaza. Ya ce ke hajiya wallahi da ba dan albarkacin yara na maza sai na sallame ki ke ma. Me ya ja wannan rashin amana? Ashe ɗa zai iya cin mutuncin amanar ubansa. Ubansa gidan kamfanin uban shi. Ya ce ɗa, ya ce wallahi ya ishe ni. Ya ce kuma ɗan kuɗi na malam yanzu zan ci na more ne, duk abin da na zo zan masa cin kaca na ƙarshe. Allah ya ce zan saka riga iya gani na mota ko ce kaga mota ta wallahi duk ran da aka yi sabuwar mota sai na canja. Ya ce zan kwanta wuri mai kyau. Ya ce kuma aure yanzu in zan ƙara bakarariya zan nema, mara haihuwa zan nema. Kaga wannan an tunzura shi. Na ce ka yi haƙuri. Wallahi gaya mun, ya ce ka faɗi wannan a wa'azi. Ya ce wallahi ka faɗa ni na gaya maka. Na ce Alhaji ba daidai ba ne. Ya ce yanzu dole sai na yi addu'a Allah ya bani ɗa. Akwai aya da ta ce dole sai ka nemi Allah ya baka ɗa. Na ce, ya ce tun ishe ni. Waɗannan sun tunda sun mun azaba sun isa. To Allah ya sauwaƙe. Da Allah ƴan uwa mu zama masu amana, masu riƙon gaskiya. Duk wanda ya ga yana da mai ɗan dama dama a kusa da shi, in ka riƙe gaskiya za ka samu albarka. Akwai mutanen da wallahi malam ba su da komai, amma ta dalilin wasu Allah ya musu arziki. Amma duk wanda za a bashi amana idan ne ya cinye to yana cikin wahala. Kuma ƙarshen cin amana dole sai ka tozarta. Ka san da wannan. Gabar magana ta farko kenan. Yace walau shuruɗa dalika fil mudara'a fasadat indahum. Da an sharɗanta haka a cikin mudara'a ya lalace. A falam yajru albazra majra za'as almali, ba su gudanar da irin ya zama kamar uwar kuɗi jari ba a cikin mudaraba, bal ajrahu majra sa'ir albaqli, sai suka sa shi a matsayin sauran iri da abin da ake shukawa. Wa aidan fa innal bazra jarin majra alma'i wal manafi, iri ɗin nan na gona ana ɗora shi ne a matsayin wato kaman ruwa da ake samu a gona da sauran amfani kuma. Fa inna zar'a la yakunu bihi wahdahu, ai gona shuka idan aka yi ba ta iya rayuwa da iya iri kadai, dole sai an samu ruwa, sai an samu bayi, sai an yi sauran wahalhalu. Bal la budda min as-saqi wal amali, sai ce dole sai an samu shayarwa da nomawa. Wal badru yamutu wa yunshi'u Allahu az-zar'a min ajza'in ukhra, ya ce iri yana iya mutuwa, iri yana iya lalacewa, kuma Allah ya ritsirar da wani shukan daga wani ɓangare na ƙasa, ta kunu ma'ahu min al-ma'i, wanda shukan zai rayu da ruwa da iska da rana da turbaya da sauran aiki wal amal. Fa hukumu hukumu hadhihi al-ajza, hukuncin sa ɗaya ne da wannan bangarori gaba ɗaya. Wa aidan fa innal arda nadhiru ra's al-mali, sai malam ya ce lallai gona daidai take da uwar kuɗi. Idan har mutum yana da gona ya bayar, a gurin Ibn Qayyim ya halatta ka ba da gona ka ce wani ya zo ya noma, in an gama ku raba amfani. Gona ce da kai iya ganinka, ka ce wani ga ta kyauta zo ka noma, amma kai za ka yi ban ruwa, kai za ka zuba taki, kai za ka zuba iri, kai za ka yi duk wahalhalu. Ni kawai in shekara ta zo za mu buga lissafi, buhu 100 ne, ɗau 50 ɗau 50. Ƙwarai kuwa, wannan shine almusaqa. Me ake ce da shi? Almusaqa. To yanzu dan Allah malam, wannan ba a korewa masu kadara talauci ba, kuma yanzu wannan ba a ƙarfafa manoma su samu amfani ba. Duk da na san za ku ce ka ai wannan wahalar ta yi yawa, dan ku ba haka kuka so a yi ba. Ina fata ana fahimta. Amma ya halatta a shari'a, ya halatta ka ba da gurinka a noma a raba amfani gida biyu. Kaga kai kawai abin da kake ci arzikin kake ci. Yanzu kenan zaka iya business ka sai gonakin da yawa ka zubar da su, kawai ai ta nomawa, ka samu abin da zaka ciyar da iyalinka, sauran an baka kuma ka samu na cefane, sai ka kwanciyar ka ta zuwa masallaci baka fashi, baka da damuwa.
Ina fata ana fahimta. Da aikin gonan da shukar da komai fa yana kan wancan mutumin ne. Kamar ai shi Ibn Qayyim abin da ya ce, kamar ai kuɗi ne. Ku da kuke cewa a to yanzu idan mutum yana da naira miliyan 50 ya ɗauka ya baka, ba kwance sa zai a gida ba? Ba kai zaka je ka wahala ba? Ka tashi ka buɗe shago da sassafe, ka rufe, ka faɗa da yara 'yan aiki an riƙe kuɗi, ka je ka nemo, ka tafi can, ka je ka kai kaya, ka karɓo. Shi fa yana kwance a gidansa. Sai ƙarshen shekara a zo a buga lissafi, wannan ribar idatsa ta gida biyu, ka ɗau rabi ya ɗau rabi. Meye bambancinsa da mai gona da tsurar gonan ya ɗauka ya baka, ka je ka noma ta, daga ƙarshe aka zo aka raba amfani gida biyu, ya ɗau rabi ka ɗau rabi, me bambanci? Duk iri ɗaya ne. To haka idan Allah ya sa kana rayuwa da masu amana, wallahi ba sai ka wahala ka je kasuwa ba. In kana rayuwa da masu amana, ba sai ka wahala ka je gona ba. In kana rayuwa da masu amana, in dai Allah ya baka ƙarfin jari da arziki, za ka yi kwanciyar ka ne a gida, ka yi ta salatin annabi, kana biyan kuɗin makarantar yaranka, kana zuwa umarka da aikin hajjinka. Aikin wahala duk baka da shi, sai dai ka tafi motsa jiki. Shekara kawai za a zo a me a raba riba, ka ja kaya su ja kaya, shikenan aje a ci gaba da tafiya. Ai malam, wahala a duniya me aka yi da ita? To amma mu ba mu gane wannan ba. Yanzu ga mutum yana da arzikin, yana da kuɗin, yana da kaza, amma wallahi malam ya fi talakan wahala. Ga mutum yana da miliyoyin kuɗi amma ba alamar hutu a tare da shi, a gigice. Kai Alhaji, ai kuɗi sai an musu wahala. Haka za ka kare da wahala baka huta ba. Me amfanin ka tara kuɗi baka ci kuɗin ka ka more ba? Irin wannan zamani da ake mutuwa da wuri. Ai duk wanda ya samu al'amura, ka tsaya ka gyara abubuwa fa sosai. Ka ci abinci mai kyau wanda Allah ya halatta maka halal, ka sayi rigarka ka saka sosai, yawwa, ka samu gurin zaman ka ka inganta shi, yawwa. Kar ka yadda da wani sauro yana cizon mutane a unguwa. Akan me sauro zai cije kana da kuɗi? Hauka ne? Ai ba zai yi ba, zan bari sauro wallahi ya cije ni ba. A da wani dalili malam? To me amfani in je in kai kuɗi in ta ajewa a banki, sauro yana cizo na? Wai ga wai attajiri an kai shi, wallahi malaria ce za ta kashe. Mutuwa za ka yi da malaria. Ko a zo mutum babban attajiri wai ulcer wai ta kama shi. Ulcer, kana da biliyan kaza, a ulcer ta kama ka? Ai wannan cutar talakawa ne ai. Na je wani asibiti a wata ƙasa, ulcer, sai balarabe ya ce "Ish ulcer? Me wani ulcer? Anta mata akul yayi abinci baka ci?" Ko da yake ba fahimtar mu suke ba irin wannan, sai a ce ai bai da kuɗi ne shi yasa. Ni dai abin da na fahimta, wal man harama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Babu dalilin da Allah ya rufa ma asiri zaka zo ka wahala, ƴaƴanka a wahale, ƴar uwarka a wahale, tsohuwarka a wahale, kai ma a wahale. Ka yi lissafi ne da mala'ikan mutuwa cewa zaka shekara kaza? Me amfanin kuɗinka da kake da shi baka ɗinka rigarka mai kyau ba, ka taimaki iyayenka da ƴan uwanka? Me amfanin kuɗin da kake da shi baka inganta wurin kwanciyarka ba? Ka bar gida da kwata da ɓeraye da masifu a ciki. Akan me? Allah fa bai haramta ba. Yawwa, ka yi mai kyau kuma ka tuna da Allah. Ka kwana da daddare kana kuka kana sallah, kuma ga kuɗi a aljihunka. Wallahi tallahi ba uban da isa hana ka shiga aljanna wallahi. Ai ganewa ne amma ba ganewa. Yaya mutum zai zo ya jefa kansa cikin matsi? In ka ga mutum yana rayuwa cikin matsi, shi ya ga dama, sai dai Allah bai hore mai ba. Bafulatani yana da shanu garke garke a daji, yana da saniya ta fi 1000. Wani muka haɗu da shi aikin hajji, ya ce ka gani nan tun da fulatanci yake, ya ce tun da nake ban taɓa kwana a rufin kwano ko a rufin abu nan ba, tun da nake a ƙarƙashin kara nake kwana da lamfo. Ya ce amma ina gaya ma yanzu ban san adadin shanuna ba. Na ce kai, ya ce ai jika na ma bai san adadin sanda nawa yake da shi saniya ba. Ya ce yanzu wannan umarar da zan zo ɗin, ya ce kawai wasu ƙwaya uku na ɗauka na sayar na taho, ƙwaya ɗaya abu na ce kaga in mun taɓa shanunmu za mu yi auren yarinya ne, in mun taɓa shanunmu to za mu sayi abinci ne, za mu yawo muke a cikin daji kawai. Malam sun tara arziki ba san amfanin arziki ba malam. Saniya bujimin da in an je an dire shi a kasuwa za a ce naira 700,000, 800, yana da sun fi ɗari nawa, amma bai san yadda zai ba. Bai da takalmin kirki, bai da hular kirki, bai da komai.
Kuma in ya zo zai tafi, zai koma da sauran kuɗinsa ne gaba, ruwa zai siya da ruwan Zamzam kawai, ya koma gida ya ci gaba da rayuwar wahala. Yanzu wannan jin daɗi yake yi? Wallahi ba jin daɗi ba ne. Daidai yake da wannan alhajin da yake ta noma, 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 noma. Alhaji, ai mun tara waken soya. Alhaji, ka tsaya ka kimtsa kanka. Yawwa, ko ba ka ba ne? Yawwa mutumi na. Allah mana afuwa. To Ibn Qayyim yayi mana wannan bayanin ne dan mu koya mu yi. Ni ina sha'awar noma ƙwarai, kuma ina so mutane su rinka yin noma. Dan saboda ba dan komai ba, saboda noma tushe ne na arziki. Kuma ya ce wa aidan fa innal arda nadhira ra's al mali, wa hadha yaqtadi an yakuna al muzari aula bil badri min rabbil ardi. Yace yana nuna mana cewa wanda zai yi maka aikin gonarka shi ya fi cancanta ya zo da irinsa. Dan me zan baka gona ta ka noma kuma ni zan baka iri? Kai zaka je ka nemo iri, ka noma, ka shuka, ka saka taki, ka yi ban ruwa, kaka'a ta zo kuma in zo in makale in ce buhu nawa aka samu, in jarabi ka jarabi. In ka yi ji haushi, shirye miliyan ka za ka sai wannan gonar. Kasuwa ce haka. In ɗauki kuɗi in baka, ka wahala, ka juya, ka juya, ka juya. In shekara ta zo in zo in zauna, kawo kuɗi Malam Kamilu, raba, ba ni rabi, ka ɗau rabi. Ka yadda je ka, baka yadda ba ban kuɗi na, ka je ka ta zama a gindin darbejiya. Yanzu wannan bai nuna mana samun sauƙi a rayuwa ba? Allah ya sauƙaƙa mana. To shine sai ce fallazi ja'at yau tashbihan lahu bil mudarib, fallazi ja'at bihi as-sunna huwa al-muwafiq lil qiyas. Abinda sunna ta zo da shi shine ya dace da qiyasi. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuma harshe, Allah mana afwa. Wannan shine ƙarshen darasin mu a yau insha Allah a wannan shekara. Za kuma mu tafi hutun azumi insha Allah, sai bayan azumi, bayan sallah, da ikon Allah za a ji sanarwa na dawowa karatu. Allah ya sa muna da lafiya, Allah ya sa muna da imani, Allah ya sa mu je mu yi azumi lafiya mu kuma dawo lafiya. Abin da yake tunkara mu na zaɓe da za a yi na gwamnoni da 'yan majalisu na jiha, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Duk abin da muke tsoro Allah ka kautan mana. Duk abin da muke tsoro Allah ka kautan mana. Duk wanda zai shirya mana wani abin da zai tashi hankalin mu, Allah shi ka tayar mana da hankali kafin ya tayar mana. Duk wanda zai firgita mu, ya Allah kar ka bashi daman ya firgita mu. Ubangiji ka tsare rayukan mu, ka tsare addinin mu, ka tsare mutuncin mu. Kuma ya Allah, ya Allah, ga mu gare ka, mun miƙa maka buƙatar mu da ƙwaryar mu gare ka. Allah ka duba mana wanda ya dace ya cancanta zai taimake mu. Ya Allah, zaɓin ka muke nema ba zaɓin mu ba. Zaɓin ka muke nema ba zaɓin mu ba ya Allah. Zaɓin ka muke nema ba zaɓin mu ba ya Allah. Ya Allah ka nuna mana alkhairi, ka sa mu farin ciki ya rabbal alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.